Labarin da muke tafa da su. Adadin mutanen da suka rasa rayukansu a sanadin ambaliyar ruwa a Najeriya ya zarta 100. An buɗe sabuwar kasuwar musayar kayan gona ta farko a yammacin Afirka. Sannan hukumar lafiya ta duniya ta yi gargaɗi game da illar ta'ammali da sigari masu ɗanɗano. Tuma da yanzu ga labarin bi da bi. Gwamnatin Najeriya ta umarci hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasar NEMA da ta ninka ayyukan ceto da bada agaji da take yi a garin Mokwa na Neja, inda wani mummunan wato ibtila'in ambaliyar ruwa ya afka a jiya. Bayanan jami'an hukumar bada agajin sun ce zuwa yanzu an samu gawarwakin mutane 117, mafi yawancinsu mata, yayin da har yanzu ake ci gaba da neman ɗaruruwa. A wata sanarwa da ministan yaɗa labarai na ƙasar Muhammad Idris ya fitar, ta ce gwamnatin tarayya ta samu labarin faruwar ibtila'in a hukumance kuma ta damu matuƙa kan halin da jama'ar yankin ke ciki. Sanarwar ta umarci dukkanin hukumomin da lamarin ya shafa su ninka ayyukansu don shawo kan matsalar da kuma takaita yawan mutanen da masifar ka iya shafa. Gwamnatin tarayyar ƙasar ƙarƙashin Bola Ahmad Tinubu ta ce a yanzu babbar buƙatar ta shine ceto rayuka da dukiyoyin jama'ar yankin. Dama tun kafin faduwar damunar bana, hukumar kula da yanayi ta ƙasar ta yi gargaɗin faruwar ambaliyar ruwa a wasu jihohin ƙasar, ciki kuwa har da Nijan. Bayanai daga Mali na cewa har yanzu al'ummar yankin Diafarabe da Nobozo na ƙarƙashin mamayar 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi, yayin da suka hana shigar da komai yankin. Wannan na matsayin mayar da martani kan kisan wasu fararen hula da sojojin ƙasar suka yi a ranar 12 ga watan da muke ciki na Mayu. Rahotanni sun ce sojojin sun kama fararen hular a kasuwar Diafarabe duk da babu makamai a hannunsu, amma suka halaka su ta hanyar yi musu yankan rago. Bayanai sun ce tun ranar Litinin da ta gabata 'yan ta'addar sun hana duk wata mota ko abin hawa shiga yankin, matakin da yake karewa kan jama'ar da basu ji ba basu gani ba. Guda daga cikin al'ummar yankin Nubozo da ya buƙaci a sakai sunansa ya shaida wa sashen Fulfulde na RFI cewa a yanzu kayan abinci sun fara karewa kuma babu magani, duk sanadin matakin da 'yan ta'addar suka ɗauka. Bayan shafe shekaru 7 ana tsara yadda za a tunkari harkokin kasuwanci da haɓaka samar da abinci, daga ƙarshe Ivory Coast ta ƙaddamar da kasuwar cinikayya ta musayar kayan gona irin ta farko a yammacin nahiyar Afirka. Da yammacin jiya Juma'a ne aka fara musayar kayan gonar gadan-gadan a hukumance, a ƙoƙarin da ake yi na samar da ciniki a bayyane da kuma ƙarfafawa manoma a yankin. Ƙididdigar masu bibiyar kasuwar sun ce kawo yanzu tun aka yi musayar kayan gona da yawansu ya kai tan 89, wanda darajar su ta tasan masifa miliyan 31. A yanzu dai kasuwar ta fi mayar da hankali kan ƙwallon kashu, goro da kuma masara, yayin da aka zaɓe su sakamakon muhimmancin da aka lura suna da shi ga jama'ar yammacin Afirka. 'Yan gudun hijirar Sudan 11 sun rasa rayukansu bayan da motar da suke ciki ta yi taho gama da wata katuwar motar ɗaukar kaya a tsakiyar saharar ƙasar Libya. Bayanai sun ce cikin waɗanda suka rasa rayukansu har da mata uku da ƙananan yara biyu. Haɗarin ya faru ne a wani yanki da ke da nisan kilomita 90 daga birnin Kufra na arewacin Libya, a wani haɗari na baya-bayan nan da ya ritsa da Sudanawa da suke tserewa yaƙin ƙasar su. Ko a farkon wannan wata sai da aka samu wasu gawar 'yan Sudan bakwai a tsakiyar Sahara bayan da motar su ta lalace, kishirwa, yunwa da kuma rana suka yi ajalinsu, sai wasu 34 da aka same su a galabaice. To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Hukumar lafiya ta duniya WHO ta yi gargaɗi a game da haɗarin da ke tattare da sabbin nau'ikan sigari da ake sanya musu launi da kuma ɗanɗano kala-kala. A wani ɓangare na bikin ranar yaƙi da shan sigari ta duniya, hukumar lafiya ta ce wato ta ƙaddamar da wani sabon nau'in yaƙi da sigari ta hanyar kira ga gwamnatocin ƙasashe da su haramta sha da kuma safara ko kuma sarrafawa na shigar da wannan taba ta sigari mai ɗanɗano. Da ke jawabi, shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce ɗanɗano da kuma launin da ake sanya wa irin wannan sigari na jan hankalin mutane, musamman matasa, wajen faɗawa shan sigarin ba tare da tunanin illar ta ba. A cewar sa, irin wannan sigari ba ta da wani bambanci wajen illa da wadda aka saba, sai dai kawai kamfanonin na ɓoyewa bayan sanya mata ɗanɗano don hana ta warin da aka saba ji da kuma ƙawata kwalin da nufin jan hankalin matasa. Shugaban Amurka Donald Trump ya ƙara harajin kaso 50 cikin 100 kan kayayyakin ƙarafa da ake shigar da su ƙasar.
Da yake jawabi a wajen wani taron gangamin siyasa a jihar Pennsylvania, Trump ya ce matakin zai taimaka wajen haɓaka kamfanonin samar da ƙarafan na cikin gida a Amurka yayin da za a rage dogaro da China. Trump ya kuma ƙara da cewa gwamnatinsa za ta narka dala biliyan 14 a ɓangaren samar da ƙarafan a wani sabon haɗin gwiwa tsakanin ƙasarsa da Japan, duk da daga baya ya shaida wa manema labarai cewa bai gama shawara kan haɗin gwiwa da Japan ɗin ba. Wannan mataki shine na baya-bayan nan da Trump ya ɗauka a ɓangaren ƙara haraji tun bayan shigarsa ofis a watan Janairun.